Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. To, barka kowa da haka da wannan lokaci da kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, kuma muna gayyato muhimman mutane suna yin bayani da kuma fashin baki da kuma wato wayan ma mutane kai akan wasu abubuwa da suka shige musu kai. To, da gani dai babu tambaya ko yau ina tare da wato president na Young Traditional Boxers Association of Nigeria, haka zalika kuma shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta jihar Sokoto, kuma ambasadan zaman lahiya na Afirka, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal. Dan ka daɗe, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da.
To, yan uwa musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya kuma muna muku wato fatan alkhairi a cikin wannan wata mai alfarma. To, ranka daɗe, kamar yadda na saba gabatarwa, idan an ganka yau kai tattaki ka zo wurina da kanka, to yadda ke nuna cewa kana da wasu maganganu masu muhimmanci wanda ake so ka yi, musamman akan abin da ya shafi wannan sabga ta dambe. To, ranka daɗe, hili naka ne, ka gabatar da kanka da kuma da abin da ya sa ka shigo yau.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Ahmad Muhammad Tambuwal na Sokoto. Yau na zo matsayin sakatare janar na ƙungiyoyin dambe a Najeriya.
Masha Allah.
Amma kafin in fara, ina son in yi ma ilahirin musulmi gaba ɗaya na duniya murna da shigowar wannan wata mai alfarma.
Masha Allah.
Allah, muna roƙonka ka samu cikin bayinka waɗanda ka ‘ya'yanta a cikin wannan wata.
Masha Allah.
Arziki da ɗaukaka da ke cikin watan nan, Allah ka sada mu da ita.
Amin ya rabbi.
Duk wani bala'i da masifa da ke tare da mu, Allah ka yi mana maganin shi.
Amin ya rabbi.
To, wannan kenan. A matsayina na sakatare janar, idan za ku iya ku tuna, wata 2, 3, 4 da na wuce, mun taru a Kaduna, mun zauna, mun yi ma ƙungiyarmu tsari inda muka yi mata constitution, wanda yake har yanzu yana nan muna updating, ba mu iya zama fully update ba. To, a irin wannan lokaci, mu masu gidan dambe, a cikin azumi, idan azumi ya kai 1 ga wata, shi a shaida cewa mu transfer market mu ta buɗe.
Ok, ƙofar cinikayya yan Ta buɗe.
Yan dambe ta buɗe. Yanzu babu mai makaɗi, babu mai ɗan dambe, babu mai kowa. Kowa yanzu yana labor market. Don haka ya zama duk wanda ka buƙatar ɗan dambe, ko wani na yake, ko wani gari yake, kana da iko ka neme shi, ka kira shi ya zo wurinka idan kuka shirya. So na biyu kuma, constitution ɗin nan da kun ka sani, wanda mun ka fara drafting, wanda har yanzu muna ciki muna gyara kayan ya zama fully drafted, yana nan zai fara aiki 1 ga wannan wata. Don haka da mu masu gidajen dambe, da ku 'yan dambe, da kuma masu kallon dambe, da ku masu YouTube, kowa wannan constitution ya shafa. Da yanzu duk wanda ya wani abu wanda ba daidai ba, za mu referring ɗin shi da constitution, mu ga mi doka ta dace, kuma mu ɗauka mishi, kuma dole shi ya ita.
Wannan gaskiya ne.
So wannan constitution ya ba da dama cewa 1 ga wannan wata na azumi mai albarka, duk ɗan dambe da makaɗin dambe to free yake.
Free yake.
Babu mai wani contract da shi.
Free agent ne.
Free agent ne, sai wanda kai consulting, kun kai magana, ka bashi kuɗi, ya zama naka. To kuma ku masu gidajen dambe, wannan magana ta ku ce, ku saurare ni. Kun san yadda muka zauna muka yi, kuma kowane ku ya san aƙida, ya san alƙawarin da muka yi.
Gaskiya ne.
Idan kana son ɗan dambe, kana da iko ka kira ɗan dambe ku yi magana. Idan ka shirya da kai da ɗan dambe, to ka kira shi, ko dai ka bashi form ya cika, ya yi signing, ko kuma in yana nesa gare ka, ka yi haɗa mai, za ka yi recording cewa, "Tambuwal, na ɗauke ka kwangila akan ₦100,000, za ka yi mini wata ɗaya." Ni zan amsa cewa ni Tambuwal na anshi kuɗi ga mai gidan damben kaza akan lokaci kaza. Don haka za a tura wannan voice ɗin da ka yi da wannan form ɗin da ka cika da shi, za ka tura muna a group ɗinmu na ƙungiyoyin dambe, cewa daga yau idan bayan sallah da kwana ɗaya na shiga kwangila da wani, kuma zai ci gaba da zama gidana sai bayan kwana 30. To ya zama forbidden, haramun ga duk wani mai gidan dambe shi koma kiran wannan ɗan dambe ko shi magana da shi. Amma cewa na yi magana da shi, mun yi alkawali, baka ba shi kuɗi ba, baka faɗa muna ba, maganar kuɗin mota, na ba shi kuɗin mota ko wani abu, baya cikin abin da constitution ya yi shi. Abin da constitution ya ce shine ka kira shi ku.
Yi jinga, ka bashi rabin kuɗi ko ka bashi kuɗi duka, ka faɗa ma muna a group, mu kuma kowa ya jiya. Don haka babu wanda zai koma yin magana da wannan ɗan dambe.
Wannan gaskiya ne.
Kaga wannan, in ku yan dambe kun san ciwon kanku, ɗaukaka ce a gare ku.
Gaskiya ne.
In kun san ciwon kanku, wannan lokaci ne da ya kamata ku yi daraja. Sannan kuma lokaci ne wanda ya kamata ka sani duk wanda ka ga ba a kira ba ko ba a sashi kwangila ba, to ba a gamsu da abin da yake. To lokaci ne da ya kamata ka zama serious ga sana'arka, ka gane matsayinka ga ƙungiyoyi, kuma ka san matsayinka a damben sana'arka, kuma ka san matsayinka yadda mutane ke ɗaukar ka. To wannan shine.
Gaskiya ne.
Don haka an buɗe transfer, an buɗe kasuwar cinikai 'yan dambe da makaɗi da ɗan dambe. Kai duk da gidan dambe ka kaso wani gari, an buɗe, ka tayi ka yi consulting, in dai baka saba ma doka ba.
In dai baka saba ma doka ba, ana iya barin To, kayan bayanai masu muhimmanci.
saba ma doka, ana barin ka.
To, cikin maganar cinikayyar nan ta yan dambe nake so in maka tambaya, ciyama.
Okay.
Idan kuka yi cinikayya yan dambe ga iya waɗanda sun kai signing contract kila cikin azumi, yana da kahin yi ta gaba, shin yana da limit din daga lokaci kaza zuwa lokaci kun ka ba su, kamar yadda ake yi a sauran wasanni?
Abinda muka ce Mun ba da maximum, dan dambe bai wuce wata ɗaya.
A'a, na dai period da duration na yin signing din dan dambe. Ana rufe wannan kaka ko kuma ba ta rufe ba?
ana Ana ruhewa.
To, daga wani lokaci ko har yanzu ba a yi mata?
Ba mu yi. Kaga yanzu one of it kuma again. Kaga shi addadin duk abin da ake yi. Kaga wannan tambaya da kai, sadda muna can ba a yi ta ba, kuma constitution bai yi magana ta ba. So ya kamata yanzu in mun zo shi zama za mu zauna unanimously, kamar kai a ce kai ne kai wannan observation cewa shin wannan transfer window tana da deadline ko ba ta da?
Gaskiya ne. Kwarai da gaske.
Amma dai mu a gare mu, abin da a deadline ɗinta shine na yi kwangila misali da Garkuwan Cindo, ko na yi kwangila misali da Bahago Ramadan, ko na yi kwangila da Ramadan ta kwana 30. To shi Ramadan ya zama forbidden ga duk wani mai gidan dambe sai bayan wannan kwana 30. Idan kwana 28, 29 ta cika, kana da ikon ka fara magana da Ramadan.
Haka ne.
Idan Ramadan ya je yana son ya bar inda nake shi je wani wuri, is right. Na ƙare kwangila da kai, don haka na yi magana da Ɗanliti ko na yi magana da Aminu Goje, don haka mun sake sa kwangila, to sai Aminu Goje ya waɗa mana. Idan kuma babu wanda adda interest da Ramadan, ni da yake wurina ina da interest da shi, to za mu sake renewing Eh, wannan shi ne.
Sai kai renewing na contract na shi. To, kamar sauran 'yan dambe waɗanda ba su samu an kai signing nasu ba, kila su ke kawo kansu gidan dambe da kansu, misali tun da kila babu wanda ya kira su ya yi yarjejeniya da su, sai su taso sai su zo gidan damben ka. Su wannan wani mataki su kuma aka ɗauka kansu, wani tsari ake bi?
To ka san baiwa a ce yanzu misali, ko da an karo ya dambe nan Sokoto, ina da dambe 82.
Sababi sosai.
To 82 ina nika biyan kuwa kwangila?
Bai yi ba.
So ka gani, amma akwai most important waɗanda su ne ɗauke da gidan kuma su ne mutane ka sun gani. To in a situation na wanda ba a kira ba ya zo, wannan understanding ne na tsakanina da ni da shi. Misali, to na zo, eh ka zo, to ya za mu yi? A na zo ne ni kawai in wasa ta, ni kuma in na tashi ka taimaka ni ko ka kyautata mini ko ka whatever. To idan muka yi haka da shi, ya yi sati ɗaya, biyu, uku, ya ce min, to Tambuwal, ga zaman da ni ina so in wuce Kano, to yana da kyau in kyautata mai. In ma har ban kyautata mai ba, yana da iko ya karata akan ga maganar da muka yi, kuma ya zo ya mini services, kuma ya tashi ta ban bashi wani abu ba, shi ma laifi ne.
Akwai wani abu da ake yi misali musamman ga cinikayyar 'yan wasa, in ɗan wasa yana ƙarƙashin ka, sai ka ga kila bai satisfying 'yan kallo, ba su gamsu da shi ba, irin abin da yake kawai dai bai kawo kai, bai kawo maka 'yan kallo, kuma mutane ba su son damben shi, kila kuma ya je ya gaji da zama. A kuna yin irin wannan abu da ake cewa ana terminating contract ɗin mutum, misali in wani abu ya gitta na dole sai an soke kwangila ta, misali yana buƙatar ta yi, ko kuma kai baka gamsu da aiki ne ba?
A'a, mu ba mu kai wannan level ba.
Ba ku wannan?
Ba mu kai wannan level ba.
To ka san hakan kuma tana tasowa ba.
Eh, misali nika ba. Yanzu idan ɗan dambe na gidana, mun yi kwangila ni da ɗan dambe akan wata ɗaya, maybe sai ya ji kawai garin bai yi mai ba, ko kuma wani mai gidan dambe yana son shi, don za a ga wata rana inda duk mutum yake, wani wuri ci ne za zaki can. In kana kusu nan, wani wuri kai zaki.
Kwarai da gaske. Kai ne zaki.
To sai misali ɓanɓaro ya ce min, kai, ba ni yaron nan da a wurinka, saboda ni nan Maraba ana jin yaron nan. To tsakani na da ɓanɓarewa da concept ɗin shi ɗan dambe, ba a sa ɗan dambe abu dole.
Ko kwangila za a yi, ba a yi dole sai da yadda ka da amincewa. Idan sun yi magana da Ɓanɓarewa, ya amince zai je wurin Ɓanɓarewa, maybe ya yi min sati 2, kaga saura sati 2, sai in ce ma Ɓanɓarewa, to ba ni sauran kuɗi na sati 2, gashi nan, shi da gidanka shi da sati 2.
Wannan Duka.
ya isa. Ai ba mu ba makiyan juna ba ne, mu abokan juna ne. Mun haɗu ne don muna son mu samu kuma mu gyara al'adar kuma a yi abin da ya kamata, babu wanda an kayi ma ba daidai ba.
So kuma shi kamar yarjejeniya irin kwangila da kula da 'yan dambe, akwai irin matasa masu tasowa waɗanda su kama ana ganin ana ba su kwangila kamar ba su tsayawa su yi abin da an sun sai sun tsaya sun nemi suna kafin a fara. Yanzu kamar Bahagon Al'amin ɗin nan da ya hito daga baya baya, irin su Dogon Alasan, su irin su kuna ba su contract irin waɗannan rate ɗin?
To ko su yanzu Ni gare ni, kaga ainihin su tare da ni, ni kyautata musu nake, saboda ban son in gwada musu sun yi matsayin da aka musu kwangila, don wata ran shi na lalata ɗan dambe.
Gaskiya ne.
Shi ba shi dama. Yanzu kaga ba mu Alasa, duk komi understanding tsakanin da shi yana nan.
Kwarai da gaske. Dogon Alasan, ƙwarai da
Komi shi kaso gwargwadon ƙarfi na zan yi mai. Kamar yanzu yaron gana ka je taho, kai ni ba kuɗi, ni ce don ka kiran sun taho sun ka koma. Da ni ga ya dawo, sai ya ce min to zai tsaya har azumi. Ni kuma sai ni odarin cewa cikin kuɗin dambe kullum a ɗauki ₦10,000 a ajiye musu. Kaga da suka tashi ta ya su uku ne.
Su uku.
Ai kaga yara ne.
Yara ne.
Amma da ya tashi ta ya ce shi ɗaya ta kai mun ka ba kuɗi ka ba shi.
Ni na ba shi, ƙwarai da gaske.
So kaga an kyautata mai.
An kyautata mai.
Ba kwangila an kai da shi ba, amma mun yaba abin da suka yi don mu yi encouraging ɗinai, mu gwada mai ya fara zama babba, kuma kaga an fara haɗa shi da manyan 'yan dambe.
Kwarai da gaske. Kuma ya fara
So ɗaukaka ɗan dambe ba aikin mu ne mu ai ba, sai kun kama muna. Ku za ku taho muna da shi, ko kuma mu in muna tare da shi ku riƙe ku ce na kuna. So mu biyu dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tabbatar da mun taimake ɗan dambe.
Wannan gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Haka.
To sannan akwai abin da ni mance bai magana ba. Kun san da constitution ɗinmu an ce duk ɗan damben da ya san ya anshi kuɗin wani mai gidan dambe, kahin mu taho 1 ga watan azumi, shi je shi mai damben shi. To har yanzu akwai list a wurina, duk ɗan damben da ya san akwai kuɗi na wani mai gidan dambe a hannun shi, ba kuɗin mota ba, kuɗin da ya bashi don su yi jinga ya zo mai dambe, to kashi kowa halaka ne, don babu gidan damben da zai je shi dambe sai ya dawo ya biya wannan kuɗin da ya yi aikin nan da an kai alkawari da shi, sannan shi koma shi sake wata contract.
Ka kawo gaba mai muhimmanci da nika son yi tambaya kanta.
To.
Kamar ni ne ni ci kuɗin damben, kila a ce gidan ɗan Liti, ni ina matsayina na ɗan dambe. To sai ga tsarin naku cewa ko a biya kuɗi ko a yi aiki. Shin wane ne kun ka sa gaba? Mutum ya je ya aikin nan, ko kuma in yana da kuɗi nan da ya ci yana iya biyan ya je wani wuri?
Ai da zaman da mun kai ai deliberation on wagga magana da kai, mu ba mu yadda ka ba da ya kuɗi ba, don biyan kuɗi ne mu.
Ka je ka yi aiki kawai.
Eh, ka je ka yi aiki. In za ka ji abin da ma constitution ɗin mu ya ce, idan kana da kwana 5 ka yi da ƙari contract, ka tahiyar ka, to in an dawo dole ka dawo kuma mun maishe su kwana 10 to serve as punishment ne.
Punishment, sauran 5 ɗin da aka ƙara na punishment ne.
Na Punishment ne. Yanzu in kana nan Sokoto ka tuma ka tai Katsina, zan ce mishi mai ka Sokoto. In ba mai ka Sokoto bai sace a kama ka, za mu je mu ɗauko ka, ba ka koma dambe ko ina sai ka dawo ka yi wannan kwana 5 ɗin da ya kamata ka yi, ko mun ƙara maka wasu kwana 5.
Wannan gaskiya ne.
So maganar ka biya kuɗin da an ka baka da wannan rini.
Gaskiya ne.
Saboda sadda ka anshi kuɗi, yanzu ni akwai ɗan damben da anshi kuɗi na wata 4, akwai wanda adda kuɗi na tun festival. So kaga irin wannan ma na tun festival ana iya ma a ƙyale
Gaskiya ne. Akwai wanda an shi 140 ya zo ya kwana 3 ya wuce.
Ya gudu. To kaga duk waɗannan muna iya overlooking mu ƙyale su.
Gaskiya ne.
Amma dai a yi alkawari da kai, ga kuɗi za a baka, ka zo ka yi wasa, ka anshi kuɗi, ka koma ka ansa, kuma ka ƙi tahowa, kuma wai yanzu an tashi lokacin da ake buƙatar ka ko kake buƙatar ka ga dama ta to na kana da girma ka iya ko ne, a'a, ba za a ba da kuɗi ba, ba za a biya ba.
Aiki za ka yi.
Aiki za ka yi na wannan kuɗin da ka ansa. Kuma duk mai gidan damben da an Najeriya ba zai bari kai dambe gida nai ba sai ka biya wannan aiki, kuma sai mu yi maka tara ko hukunci na negligence of duty, cheating da sauransu.
To, 'yan dambe, wallahi ku kan makanku. Kwacci kuɗi aiki zai yi, ba a yarda ya biya. Ko wani Ko wani mai gidanka ya biya ma, ko wani mai gidan dambe ya biya ma, ko ka ce wai ga jikinka ka biya, duk ba a yarda ba.
Babu magana biya.
Shi a interpretation na wannan doka.
Na wannan doka, idan ba mu yi haka ba, dan dambe misali, kai kana da yaro, kamar yadda yaron ga na Al'amin, sai ya taya ci kuɗin Aminu Katsina. So ana haɗa sai ka ci ma Aminu Katsina huɗu kuɗin ka inda sai ya ce 100,000 na, sai ka biya. Ka ga da same yaron nan sai ya koma ta wani wuri ya haka nan, don ya san yana da kai.
Wannan gaskiya.
Amma in ya san cewa Ka yi magana, to kai yaro, ka koma can satin nan biyu da kun kai alƙawari sai ka yi su, sai an ƙara ma punishment kuma na sati guda. To in yayi sati 3 ɗin nan kacar wacar, wallahi gobe bai ansa kuɗi. Wannan shine. Masu gidajen dambe, mu ɗebe son rai, mu gyara constitution, mu gyara sana'a, mu gyara al'ada. Wanga mataki da muka ɗauko, duniya ta yarda da shi kuma ta gamsu kuma ta yi accepted.
Gaskiya ne.
Don hakan, sentiment apart, na faɗi, babu wani mai gidan dambe wanda aka ɗan dambe.
Babu shi.
Babu. Amma ɗan kallo in ya ga dama shi na iya ɗan dambe. Ɗan kallo ba mai gidan dambe ba. Amma duk yanzu haka in an matsa ne, yanzu baka san makaɗin da a ce ina da ba. Don haka kowa ya kama makaɗi ne, wallahi na fara consultation. In kana so nauta gashi nan.
In kana so ka taho dan Sokoto, ku shirya.
Shirya.
Ka ɗaukai ku yi ta taya.
Kuma na ji ɗan Liti yana magana 'yan Lokobi. 'Yan Lokobi ne agent. In kana so 'yan Lokobi, taho.
Ya shi ka zama agent ɗin su gani.
To an ya mai gida kai producer ɗin su a ba biyu yanzu ina ciki. Don haka kowa ka so 'yan Lokobi suna nan, kuma ka zo ka ɗauka su. Irin 'yan Lokobi ma ba matsayin ɗauka su zama yi matsayin a yi gangan, a'a, mu yi orienting ɗinsu, a sa musu wannan abin.
Kawai suna da dambe, su da damben su suke dama.
Wallahi za a ci Eh, sun yi su 100 wallahi.
Sun yi.
Kuma mun zo mun zauna da uwayensu, na faɗa ma uwayensu muhimmancin dambe, kuma sun fara gani. Don kwaga da mun kai ma wannan yaron ya tabbatar da
Kwarai da gaske. Gaskiya shagon Bahagon Fala gaskiya ya kama.
To ka gani.
Sannan alƙabancin kana sa Lokobi kawai. Coach Sanusi ya gaya ma gidan bubu waɗanda aka gare shi wasu hina Lokobi yawa.
To kaga
Shi ne ka tama tunanin shi, anya ba competition zaka hada su waɗannan gehen guda biyu ba ka hidda ka hidda best boy.
To abinda ma za a yi Gaskiya haka ya kamata. Za a sai mashin sabo, sai mu sa musu Out of the in mun zaɓi mutum huɗu ko biyar, biyar ɗaya sun isa.
Mashin ɗin nan da kace za ka sa, gaskiya gidan bubu da Lokobi za a yi.
In ba ɗan Liti guda, in ba Aminu Katsina guda, in ba mai ɓanɓarewa guda, ni in riƙe guda biyu, kowa shi ta shi ba su training.
Kowa ya je ya ba da training.
Wallahi za mu ci wani.
Wannan gaskiya ne. To da yake ban sani ba ko akwai wani abu da kake son kai magana kan constitution kafin mu in yi wata tambaya kila kafin mu rufe.
Ah, go ahead.
A kowace shekara ka san muna yin review, mu ga shekara, mu ga achievement din da an ka yi da kuma ƙalubale da me ya kamata kuma me an ka sa gaba. A wannan shekara an yi abubuwa na tarihi da dama gidanka. Da wasu su ina iya kama sunan su ko in bari ka faɗi da kanka kila su ko in tuna ma.
Ah, go ahead, go ahead.
A karon farko Sakkwato gidanka an ka fara dambe na miliyan 1 a buga a kwashe.
Gaskiya ne.
A gidanka an ka ci mota ta miliyan 7.
Wanda ba ta
Kuma shi an ka fara yi min Sokoto. A gidanka na farko a yi damben kuɗi naira 500,000.
Gaskiya ne.
A duk waɗanga abubuwa, menene za ka duba ka ce menene biggest achievement naka na wannan shekara?
To, biggest achievement dina wanda nika alfahari da shi shine damben Sakkwato ya kawo.
Ha? Kai ka huwa ta ya tsaya shi a achievement naka.
Saboda shine first challenge in mai cewa ba a iyawa.
Tunda an ce ba yi. Gaskiya an ce ba yi wa.
Kuma mun azama mai girma gwamnan mota wadda ba a taba azawa ba. Kuma wallahi ni kaina na tsorata da irin abubuwan da na gani na abin nan baiwa. To kaga saboda Allah ya san niyyar mu kuma ya san abin da muka yi, ya ba mu iko mun kai shi kuma mun haƙari lafiya. Sannan yanzu in ana magana Sakkwato ta zama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku. Babu wanda za a yi ka ce ana magana dambe a Najeriya a ce babu Sakkwato ciki.
Wannan gaskiya.
Ni ka fahimce ni?
Haka.
To kaga shi ma wannan achievement.
Achievement.
Sannan yan kallon jihar Sokoto sun ɗebe ƙeya. Sun ɗebe ƙeya kallon dambe. Duk ɗan damben da aka magana a Najeriya, wanda a ɗan dambe ya taho, wanda ba su taɓa gani ba sai ga sun gani layi.
Kwarai da gaske.
So wannan duk ci gaba ne.
Duk ci gaba ne.
Kuma yanzu kaga da an ka shiga azumi, in ni hito da office, sai in ga ina ni jiya ma can nace ni tsaye ina ta kallon wurin ni ka ga yadda mutane ka cika wurin, yau gashi babu kuwa. So kaga tara mutane ma a yi sana'a, a samu abin yi, mutane su samu wani abu, kaga shi ma ai ci gaba.
Wallahi shekaran jiya ce to ko mu je can mu yi sharhin dambe.
To kaga
To makulli abba mu da sai dai ka ji mu ga mu can ciki muna Saboda yana dan ɗebe mu mutane kewa gaskiya.
To, ka gani ko? Kuma yanzu in shiga cikin gari ka ga yadda mutane sun ka sani, yadda mutane ka mu'amala da ni, yadda mutane ka ganin yes, I'm doing abin da addade, gaskiya shi ma ci gaba.
Gaskiya ne. Ci gaba ne.
Ba dai cike da
Da yanzu kaga road safety ba su kanne.
Ba su kama.
Shekaran jiya an to ina waya in ce illa illa ana aka ce akai tambuwan na idan sakwata.
A ƙyale shi kawai ya wuce.
Eh, kaga iska nan sojoji na haɗa da wasu. Ni to a ini mota aka ce amana ce to ayo ga yaro na Allah kuma bugu ne an ka ƙyale shi. So kaga wannan duk ci gaba Akwai alfarma.
Akwai alfarma ƙwarai da gaske. Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To, cikin waɗannan guda uku da mun lissafa, cikin su wane zai tsaya maka ga zuciya a matsayin wanda ba ka mance? Mene ne most exciting moment wanda shi ya tsaya ga kwakwalwarka ga shekara a Sokoto?
Dambe motar gwamna.
Na gode.
Wai me yasa?
Na ɗai, Sadda an ka fara first one a cikin stadium, da ni tadda kai ni dibi jama'a, wallahi sai da hankali na tashi. Yaran da sun ba mu goyon baya, sun ba mu haɗin kai, sun yi dambe. Turan da nake ina kallon dambe ko ina harkar dambe, ban taɓa ganin damben tashin hankali irin wanda Alasan ya da shi da Kwasila ba.
Gaskiya dambe ya kai dambe na ranar.
Don na gane ka tare da mallamin ka da jikka gaba ko tsagi da ni ce ma mallamin ka bai shiga, Alasan ce ne ya riƙe da Allah sai dai duniya ta tashi. Zo ka ga abubuwa mallan, an yi wasa, wasa ta yi kyau.
Me yasa na farko kun ka gani ne ya na biyu zama?
Saboda tension
Saboda duk wayanda To eh, ina tunawa na biyu kai ma malamin da kai ma an kai malami ya kulle malamin ka, wai malami da kulle malami, la ilaha illallah malam daga da ce a hidda Ibo Hassan ba.
A malamin
ba su san cewa ba shi ka kulli ba.
Na waɗannan kudawa na kuka tsoron tasa da mutane kudawa ne.
To amma kai ma lokacin da aka ce akwai kai kana ɗaya daga cikin wanda ya sa baki don a samu zaman lafiya, ka ce a ya haƙuri.
Yanzu haka akwai wani na nan da ni da ka yayi muna ɓaci wanda shi na bakin cikin zagin nan.
Wallahi ya cuce mu. Ya cuce mu ka san ba ya zage mu.
Akan
Abokin Ahmad Makera ne.
To ni ban ma san shi ba.
Wallahi abokin Ahmad Makera ne.
Ya kira ni ya zage ni, eh, kuma na Amma dai na ƙyale shi domin ina tunanin wata ran zai gane abin da ya ba daidai ba.
Ni ma ya zaga. Ni ma na ƙyale shi, ban ce mai komai ba.
Kuma ga ma wata azumi, ni na ma yahi mai, don wannan wata ma wata ne wanda ya kamata a ce an yahi, an yahi Amma ka sani
Shikenan. tsakanin mu da ni da shi bari ni na yahe mai, na yahe mai.
Na yahi mai.
To shikenan.
Sannan shi Aibo wallahi tsorata ma yayi.
Shi ma ya ga tashin hankalin da
Da aka ce ce to kai tun da kai amalla ni tashi, amma ni na san Wannan da ya sa so tun da shi amalla ne naku.
Ka san ba shi na ba.
To wannan shi na cikin inda nika jin daɗi.
Gaskiya.
Kuma an yi lahiya, an ka ƙare lahiya, an ka ba da mota lahiya.
An ƙare. An yi ta cewa dambe bai ma yiwuwa cikin stadium. Ni ya yana ɗaya daga cikin wanda na baka shawara ba a ko, oh sorry, cikin gidan damben ka wannan. Ina ɗaya daga cikin wannan cewa baka mai da shi inda aka yi na farko. Ganin irin turn out na mutane.
Na mutane, kuma haka an yi lahiya lau, an ƙare lahiya. Kuma an yi kisa, mutane sun gamsu, kuma kowa ya accept abin da ya faru, kuma an ba su lahiya.
To ga wasu tambayoyi guda biyu masu wasu suna ansa su, wasu ba su ansa. Wane ne breakthrough player of the year naka a Sokoto?
A nan garin Sokoto?
Eh, wanda zaka ce shine ya breakthrough player.
Ko wanda gehe ko general?
General, sai ka hidda mana kowane gehe.
To general, Bahagon Umaru shine breakthrough player. Saboda lokacin da yaron ya zo, don na ma na shi ban ɗaukar ɗan dambe bacci bai shiga.
Wannan gaskiya ne, haka an kai.
Kuma sai da yaron na ya ɗauko ₦1000 ya basuwa ya shiga dambe. Yana shiga ya yi kisan da har yau shine kisa na memory wanda ya maɗa Hajiya Mai Kankana.
Wannan gaskiya ne.
Kuma tun sannan yaron nan sai da an hakai har kuɗi an aza.
Kuma sun kai wata guda wallahi.
Don ana son a buge shi, kowa ya kasa buge shi. Sai daga baya wanda ba a ko tunani ya to ya buge shi.
Wallahi gaskiya ne.
Kuma Wanga Bahagon Shaki ba shi na buge Shi ne fara buge shi.
Wani na ba tunani ya buge shi. Dogon dan tagaye ya buge shi. Kwarai.
Eh, dogon dan tagaye. To kaga ai wannan dogon dan tagaye shi underdog ne.
Underdog ne.
Underdog ne. From nowhere.
Wannan gaskiya ne. From nowhere.
Illa encouragement ɗin ka ɗaya ne, ka san ka kowa gane gane. Ka taho da shi kuma ya yi mai maya.
Kai ka haɗa ni da Bahagon Umaru, ni ba ni na kawo dogon dan tagaye ba.
Babu Umaru, kaga wanda ya sayi kare ba da kwada alamin.
Bangaren gurma da bancin shi, to tunda ka haɗa general gurma da wane ne zaka kawo ka ce bancin tunda shi wancan overall ne?
Jango wai wannan Bahagon Washa.
Bahagon Washa. Me yasa?
To ka dibi yaron nan. An yi sadda yaron nan fa kaddara, tsoron kaddara shi kai. To ina tabbatar maka kayan mu rufe gidanmu, duk wanda aka dambe da shi ko kudu ko arewa, wallahi sai da yaron ya dambe da shi. Kuma in bai buge shi ba shi ko ya buge shi ya rama shi ma, ko ya buge shi ko ya buge shi bai rama ba. Kuma har yanzu na faɗa ma shi na cikin yaran da nace a diba a duniya. Shi na cikin yaran in dai ba wani lalaci ya samu ba, wallahi sai ya yi suna a dambe.
Kuma ya ma halacci ba.
Jamusa.
Bahagon Ramadan.
Bahagon Ramadan, me yasa?
Ai kaga shi ne captain na arewa. Kuma finally da ni hidda Umaru da captain, shi ne ba captain.
Shi
Saboda shi kuma shi ya riƙe gidan. Duk zaka iske guru ma da sun hi guda 10. Shi da kowa yana dambe. Kuma bai gudun dambe. Duk sanda kaga bai dambe to wata rashin lahiya ce ko irin wasu abubuwa na mutane.
Gaskiya ne.
Amma yaron he did well. Kuma ya ɗauki gidan, kuma ya riƙe gidan, kuma ya mutunta mu, mu ma mun mutunta shi.
Kudu suna da?
To kudu akwai Faisal.
Faisal ya yi ƙoƙari.
Faisal duk abin da aka yi. Ai kaga ban yi mai ajo ba. Amma na ɗauki ₦200,000 na bashi. Na ce ga wannan 200,000 ka riƙe saboda wallahi ka wahala.
Wannan gaskiya ne.
Faisal na dambe da kowa, abinda Faisal abai da kawai bai da taimako, bai samu mutane sun ka dibe shi ba suna taimaka mai kamar yadda aka taimaka masa sauran mutane. Amma dai Faisal ɗan dambe ne.
Ka san an ce akwai opposite, abinda in ka duk abinda ka faɗi yana da opposite. Wane ne biggest disappointment wanda kai ka sa ran yayi picking?
Kwasilai.
Shine biggest disappointment.
Shagon Kwasilai is my biggest disappointment.
Saboda sai da aka koma shagon Kwasila ya tsoron dambe ma yake. Ka diba Kwasilayen Katsina, ka diba Kwasilayen Kano, ka diba Kwasilayen damben mota. To ina ganin tun sannan na da kun ga mai alburushi nan, wallahi kun kai mai aiki ya dawo ya zama har mace ni samance mai ne suna ne baki su.
Kaga kayayyakin da sun ka dora mai su ya kasa, ai abubuwan da sun ka sa mai na ya kasa doka.
To ku da wallahi.
A su dai.
Ku dai al'amin don.
To ranar final ba haka da hito ba?
Eh, na gani.
Ko ganin ka bai in ya buɗe idanu ne gani haka doka haka bai magani, saboda ko ina asiri ya yawa.
Na tuna abin da kai mashi yalo yalo su kido. To ina gani
To shi kaga yana da ƙarin jini ya ɗauka. Bangaren Jamus, kana da wanda ka sa ran ya zama wani abu yaki abin nan? Tunda ina ga bari in baka candidate guda biyu, abin inda ba hagun autan mamma, su ne kowa ka sa ma ido ya sa su yi wani.
Shi abun inda shi abin da na ɗauka bai ɗauki dambe serious ba. Shi abun inda da shi mun kai damben mota.
Da shi an kai damben mota.
Kuma da shi mun ka buɗe gidan.
Da shi an ka Gaskiya ne.
Kuma da kowa yana dambe. Kuma in ka buga yana bugun ka. Amma ni abin da na ɗauki Abu Inda underdog. Kuma sai gashi an yi mai aure. Ka san aure yana kashe mutum wallahi.
Gaskiya ne.
Har dai wanda bai saba ba ya ga abin nan ya jure ya ci gaba da aikin nan. So yanzu
Amma bayan aure ranka da ya yi huɗu.
Abun Inda in so nika yanzu sai a ɗauki Abu Inda a kai shi Kano. Shi wata ɗaya a Kano. Ko shi je Katsina shi wata ɗaya. Abun Inda yana buƙatar training.
Kuma ya bar ganin gida kusa kusa Wallahi.
kuma ya bar ganin gida ki tabbatar da dambe ne, tun yanzu ba ga in ya taho nan ya yi dambe guda da kowa yana dambe.
Da kowa yana dambe.
Kuma ya bai tsoron kowa ga dambe. Amma yana iya zuwa ya sati guda bai koma da ba.
Gaskiya ne.
Wata ran sati 2.
Gaskiya ne.
Wata ran yana gona, wata ran mata ta ba ta, wata ran wata so.
Gaskiya.
Amma Abun Inda in ana son ya dawo dan dambe, shi kai Alasan, shi kai Ramadan, shi kai wane ne, Ali Kanin Bello, idan ana son ya kai wannan level, wallahi akwai prospect gare shi na zama haka, amma dole sai an raba shi da.
Ta ɓangaren gurma da waƙa sa ran ya zama wani abu shi kuma bai yi fikin ba?
Jirgi.
Shagon Jirgi.
Shagon Jirgi, jin bala'in da Shagon Jirgi kai.
Shagon Jirgi ya yi Bahagon Yalo Dan Suru, tunda yadda Bahagon Yalo Dan Suru ya zo sai da ya tada hankalin kowa shi wannan yaron.
Wannan cikin bago, amma Shagon Jirgi Sannan waɗanda Shagon Jirgi ka dambe da su, Bahagon Yalo bai dambe da su.
Wannan hilla ce Bahagon ne kan.
Jirgi ya kai gidan nan shine number one wanda aka so, amma sai da ya koma ina ba shi naira 1,500, 2,000, 1,000 kuɗin abinci don in frustrating, kuma ba komai ba ne shaye shaye.
Amma daga baya kuma ya dawo ya
No, ai kaga in ka ba mutum wahala, ka tona mai asiri, kai mai waɗe, kai punish ne, don yana kallo nika kida 4,000 ba dogon autan mu in ya tunci akai an shiga 2,000, kai ne an wani kuma duk yana buge su.
Eh?
Don ka duk yana buge su, babu wanda bai buge su.
Ah, shi wani ya ce wai kaddara ya zama biggest disappointment ma.
Ai shi kaddara yanzu ai ko dan ya bari shi ma diba da ba a bashin shi, ba a san shi, ba a ba da abu ne. Yanzu kyauta ma ni nace a to mun ba sai, saboda yanzu kaddara duk waɗanda da kaka magana tsoron su ya kai.
Ta ce ma an yi kashe-kashe.
Eh.
Wanne ne kisa ya ko wane zama mai muni ga shekara cikin waɗanda ka gani gidanka? Duk da ina ga duk gaban ka an kai waɗanda aka yi masu muni, ko sai an tuna ma da su?
To gaskiya.
To akwai kisan Musa da Dogon Dogo, akwai kisan Garkuwa wanda yawa Ali Kanin Bello, akwai wanda Bahagon Alika Oji ya yi ma Bahagon Manja, ya yi wanda yawa Ali muni. Ina ga waɗanda uku, anya akwai kisan da an kai wanda ya su muni cikin na manya?
Gaskiya Akwai kisan na an kawo.
Wanda ba Dogon Dan Taga yawa Bahagon Maru taw.
Shi ma wallahi kisa ne.
To cikin su in ka hada, wane ne kake ganin ya fi zama ya fi muni duka?
Sannan wallahi akwai kisan da Garkon Kurma ya mabusan Ali.
Gaskiya ne.
Wanda Musa yawa da Zamfara.
A to ai shi wannan ba kisa ba, wannan ai ji mai na yi ba, ni ban kuɗe wannan kisa.
To cikin wa'yan ga wane ne ya fi zama stand out?
To duk wanda ya burge ni, wanda ya kawo duniya gida ya shu ya cit, shine kisan Garkuwa da ya ma Ali Kanin.
Wannan gaskiya ne.
Saboda arewa dai ka san wane ne arewa Sokoto.
Gaskiya ne.
Ka san suwa ne Jamus a Sokoto. Wallahi sadda Garkuwa ya buge shi, wallahi da su gurma ɗin da su arewan, kowane su ya samu salin na over 2 minutes. Ina tsaye ga wani faɗa za a yi, ni za a yi.
Wallahi. Wallahi har ɗan YouTube kasa commentary.
Kai ɗai ma ni ji kayi magana can, ni ji kayi wata kai.
na yi commentary. To ai ni ƙarfin jini gare shi wallahi nake so ka faɗa ma.
Wallahi ko Cewa kai don wallahi maganar da haka idan baka sa don su wani abin da ka faɗi, saboda ni duk sanda an ka samu kisa wanda nika tunanin a samu tashin hankali, zaka ga na ɓoye in dibi action na mutane.
Gaskiya.
Wallahi duk wanda a tsaye bisa bencin arewa tsaye yake, saboda kisan Ali Shi kai ne da amma wadacin bai samu wurin waɗan ba. Bai ko san inda yake ba.
Bai samu Bai sani.
Bai ko gane da ra'ayi.
Bai ma san an buge ba. Gaskiya.
Bai ko san an buge shi ba.
Sai da ya taho ga waya ta diba wallahi.
Don kaga wannan rafalin ma ya yi ƙoƙari yadda yake kokowa da shi yana Shi ma Garkuwan Cindo.
Gaskiya ga yadda ya daga shi gaskiya Only one ya yi ƙoƙari.
Wallahi ya ƙoƙari, shi kai ne Garkuwan Cindo kallo bai celebrate.
Da ya ba don bai sa ran haka dan ta faru.
Haka faru ba.
Gaskiya.
So ni wannan kisan shine ni ba best of the year.
Ta. Mun ba saura ga yan kallo sai muna akwai mai wata tambaya.
Kada kuma a ce kuma gurma da nake.
A ai gaskiya ce.
Wannan opinion ɗina ne.
Wani zai iya tahowa ya faɗi nashi.
Tambaya yayi.
Eh. Ni yanzu in ka tambaye ni, ni ba shi zan faɗi ba. Kisan da ya fi kowane ba da mamaki ai shine kisan Musa na Dogon Dogo. Babu wanda sa ran Musa zai iya buge Dogon Dogo haka nan.
Amma ai ga iska sun ka haɗu kuma dogo ya tashi.
Saman iska ya tabbata.
Ka san guntu ne, shi kuma dogo ne.
Kwarai da gaske.
Kuma ya iske shi inda yaka buƙata ta. Amma ai dogon ya miƙe.
Eh, yana diba da lokaci wancan lokaci ne.
Kuma ka tuna akwai wani kisa wanda Dogon Messi ya yi ma Dogon Dogo.
Gaskiya.
Ka tuna sadda Dogon Dogo ya fara tuwa gidan ga ya shi shi sai da an ka ɗauka.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Gaskiya ne.
So akwai kisa masu kyau. Amma yanzu ya kamata ku koma ko ne ko the best 20.
Kisa ko.
An saka duk ku sake shi mutane.
Insha Allah. Insha Allah.
Wannan ya kamata.
Insha Allah. Akwai mai tambaya? To, Ya tambaya ka.
Ina da tambaya ne. Tambaya ta ita ce kamar yadda ce a mai magana tsarin nan. Kan ka duba kila Maraba Bambarewa yana ta nema kwatsam sai ya samu yar mage. Sai ga gashi yar mage zai min dambe biyu. Ɗayan ɗan dambe yana wurin Aminu, ɗaya na wurin Tambuwa. Shin a matsayin loan ne da zai ɗauke su ko kuma
Yawwa, tunda suna under contract wasu wurare.
I understand.
Ana ba da
Yanzu kaga da Ali Zuma da shi da Ɓamɓarewa su suna da exception. Su dole ne mu ba su dama ko ɗan da na gidan kai ta gidansu. Tunda iya kasu ranar wannan Lahadi.
Ranar Lahadi, wannan gaskiya ne.
So su babu dole su ce sai sun ɗan dambe kwangila. Amma dai mu kuma mu sani mun yi magana da kuma ga na ji daɗi wannan tambaya don in ƙara clarify.
Gaskiya ne.
Ɓamɓarewa ina da ɗan dambe misali Shagon Jango. Shi ya riga ya yi magana da Alasan, Alasan yana Katsina. So ana yana son ya haɗa Jango da Alasan ranar Lahadi su yi damben kuɗi. To Ɓamɓarewa na iya kira na, ina son Jango ranar Juma'a shi bar Sokoto ya to Asabar Lahadi ya yi damben kuɗi. To sai in magana da Jango.
Ya dawo ranar
In Jango ya yarda zai yi dambe, to wannan tsakanin mu ne, fahimtar mu ce, tare mu ce. Amma ba za a hana mai ba. Saboda shi bai iya aje ɗan dambe wata ɗaya tun da damben shi kawai ranar Lahadi. Da shi da Ali Zuma duk suna da wannan kuma is allowed.
Wannan gaskiya ne.
Kuma insha Allah lahiya lau muke, kuma wannan ba za a samu matsala akan wannan ba.
To, sai wace tambaya?
Sai tambaya ta biyu. Kamar idan signing ɗin mutum ya ƙare a gidan dambe, wani ya kira shi, wala Allah bai je ba ko ba zai je ba. Ya zaman sa a gidan dambe?
A'a, ai kaji da muka ce.
Ma'ana tambaya ce, kana iya zama da ɗan dambe bayan ya ƙare kuma yana free agent?
Eh, in ya ga dama yana iya zama mana. Ai in kana agent ko ga ƙwallo ta duniya, wanda agent yana da iko ya ko ina.
Kwarai da gaske.
Yanzu idan yayi wata ɗaya gidana zai ƙare contract 1st of March. To kaga tun 30th March mun ƙare.
Idan kuma bai ƙare
Ila ka ɗauki sati guda kuna negotiating ba ku cin mai agreement ba, to wai wannan iya wannan lokacin ya kamata.
In ya ga dama, duk wanda ya ga dama, duk inda ya ga dama yana zuwa. In ya ga dama kuma in ya ce gidana zai koma contract, in ina da buƙata da shi zan sani. In kuma wani na so ne kuma sai ya tafi.
Yau kuma in ka gama da shi, kai ma za ka ga dama ya tafi.
Eh.
Wani shiri na haɗa wani dambe babba ga sallah.
A bari sai ran jajibin mai sanarwa.
Akwai shirin yake magana ba
Ah, Gaskiya ina son in tabbatar ma, ka san kowa na da nashi technology, kowa na da nashi system, kowa na da nashi method. Na ji jiya ɗan Liti ya haɗu nashi. To ni nawa, mutanen jihar Sokoto, zan ba ku best four wanda ba a taɓa yi ba.
Dambe huɗu da wanda ba a taɓa yi ba. Wanda ba a taɓa yi cikin Sokoto ba.
Wanda ba a taɓa yi Sokoto ba kuma ko Najeriya. Yanzu bari baka misali. Ai ana dambe tsakanin Ali da Garkuwa, amma an taɓa yi wanda an kai irin wanga?
A.
Ba a taɓa ba. Ka koma ka diba yadda ya trending, ka koma ka je da aka Har yanzu wallahi ko ɗazu na kalle.
Har yanzu ana kallo ne. Har yanzu ana kallo ne.
You understand? To ni ma zan hito da best four. Kuma ko da ban samu ɗan dambe ba yi sani wuri na ba, to duk inda shi zan zo in zauna a yi negotiation a bani.
Ya zo shi wannan wasa.
Kuma ina so in ma mutanen jihar Sokoto barka da sallah na kwana 2.
To. Bakin tambaya kake nan?
Akwai yan damben da ke cewa su ba su
Signing. Kwarai ba su, sai dai su kawai ka kyautata musu irin Ali Kanan Bello misali.
It's allowed mana.
Shi ma da
Mutane abin da ba su fahimta ba fa. Ko wadda doka da mun ka sa akan Garkuwa da Ali, mun ga suna son su lalata abin ne.
Kuma ba su ɗauka ba.
Yanzu misali, ai mun yi contract da Garkuwa ta 50,000. Kuma ya yi dambe.
Yayi.
Garkuwa yanzu he is ready shi dambe ko ina.
Har yanzu maganar muna nan, su Garko ba a samu su kuɗi sai mun ga sun zama serious. Amma yanzu misali kaga Dogon Dogo, sadda Dogon Dogo na ta aure na ba kwangila muka yi ba.
Ba kwangila.
Zai zo ya yi sati ɗaya, ya yi sati 2, ya sa abin da a tsakanin mu kyautata mai shi ta. Don haka duk ɗan damben da bai signing, amma ni na ga in kana son, saboda yin signing ɗin yana da advantage. Na ɗaya, za ka anshi kuɗi kuma kana da freedom ɗinka. Na biyu kuma, in kai ƙoƙari, yanzu wanda ya taho wata ɗaya ya yi maka dambe 10, ni ajin ciwon ka mai dambe biyu ko uku na ya samu kuɗi.
Wallahi babu shi.
Babu.
Duk ɗan dambe ya zo within one month ya yi dambe 10, ai ya zan well.
Ko mutum bai signing ba, ko social media suna da nasu contribution. Ko bai signing ba, ana iya yi shi bidiyo shi da mai gidan dan bai bayanin cewa ya signing ne lokaci kaza da kaza, shikenan.
Eh, ni an tambaya ka kai.
Yauwa, akwai manyan 'yan dambe waɗanda in na kasan suka kama su suna ce musu yara ne. Ka gane ko?
Eh.
Kamar tambayar da na ji dan ya yi ma an yi ma dan sai su ce yara ne. To wannan tsoro ne ko kuma ne?
A wannan duk ƙarya ce. Ni ai tun nan ɗan sai na gane babu yaro da dambe. Idan ni wannan duk ƙarya ta, ni dai abin da ni ce, babba ba zan kai yaro in ce ya ja babba ba. A yanzu shekaran jiya na ga inda Bahagon Autan Mamman wannan na Katsina ya je ya kama garkuwa.
Ya tare garkuwa yi.
To kaga in Garko ya ce bai yi, babu dole.
Babu dole.
Amma in ni ne, zan ba Garko shawara yayi wannan.
Yawan damben gaskiya.
Saboda in ba a ba yaron dama mana, in ba haka ba an kai Dogon mai sai buge shi. Ha? Ya an kai Alasa ya buge babu mai Dogo Mai Takwasara. So all these are encouragement. So amma dai ni ga tsari, ai kaga Bahagon Ramadan ya ce yana son ya dambe da Bahagon Takwasara.
Da shi da Eh, da Bahagon mai.
Ni ce ba za a yi ba. Bahagon Ramadan ya ce yana son ya dambe da Garkuwan Cindu. Ni ce to in yana so wannan dole za a yi, amma sai ya buge waɗannan guda huɗu ne. Amma haka da ya toga Sangon, don na san ya ma ya kai Sangon wa da dambe. Na san ya fi Sangon ma experience da ni. Ni wannan ba hana ba. Na kuma so a yi. To in yaro ya kama babba, in babba ya ga dama ya yi.
Ai, ka ce wannan Ya yi wasa ta in bai yi kuma babu dole.
Babu dole.
Wannan gaskiya ne.
Eh, babu dole.
Ta. Jama'a, duka nan mun haka ƙarshen wannan shiri dai lokacin da ma mun ka sa rai mun yi exceeding wannan lokaci. Muna yi ma fatan alkhairi da ka ba mu lokacin ka, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode ni ma ƙwarai da kun ka bani lokaci.
To jama'a, ku huta lafiya.